بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan lokaci na shirin Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke tattaunawa da babban baƙonmu Malam Mustapha Muhammad a cikin maganganu daban-daban, musamman akan abin da ya shafi girma da kuma matsayi na Ahlul Baiti alaihi salam. To yau ma kamar kullum shi Malam Mustapha din insha Allah shi ne wanda za mu ci gaba da wannan shiri tare da shi. Akramakallah, salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Barkan mu juna insha Allah.
To Allah, insha Allah kafin mu fara za mu dan je mu dawo kaɗan. Masu kallon mu, kafin mu ci gaba da shi wannan shiri din, to in Allah da za mu je mu dan dawo, sai kuma mu zo mu fara shi wannan shiri mai albarka.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawa insha Allah, da fatan za ku kasance tare da mu daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshen shi domin fa'idantuwa da abubuwan da malam ya kawo mana yau a cikin wannan sabon shiri. To akarmakalla, lokacin da ya gabata, ko in ce satin da ya gabata, kun kasance kuna mana magana akan ita wannan aya mai tsarki, faɗa Allah ta'ala: bismillahir rahmanir rahim, inna Allah inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Kun kawo mana maganganu daban-daban, musamman wancan satin kun yi mana magana akan fassarar da su Ahlul Bait alaihi salam suka ruwaito akan ma'anar ita wannan aya din. To saboda haka ina ga ba laifi yau ma ya zamanto an mun dora daga nan inda muka tsaya wancan sati din akan maganganun su Ahlul Baiti alaihi salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Mala Anas, kamar yadda ka yi magana cewa muna cikin ruwayoyi daban-daban wanda muka yi ƙoƙari cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu, muka iya fitar da maganganu ko kuma ruwayoyi wanda suka zo wanda suke tafsiri na wannan aya ɗin mai albarka daga cikin littafin Allah mai girma, wanda muka fito da wato abin da ya sa nake wannan shimfiɗa ɗin kusan duk sati mukan samu kila sabbin masu kallo ko wani abu makamancin haka.
Kwarai da gaske.
Mun iya fitar da tafsirin wannan aya ɗin daga ruwayoyi waɗanda suka fito da farko daga matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma mun tabbatar cewa su ma sun tabbatar cewa wannan aya ɗin ba su shiga cikin ta ba. Mun kawo ruwayoyi daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda suka kawo tafsiri na wannan aya ɗin. Sannan muka kuma cewa to za mu koma kuma wanda su daga su kansu zura a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, menene tafsirin da suka yi kan ita wannan aya din. Duka kusan tsawon satukan nan da muke ta magana kan ita dai wannan aya din ce, wato saboda muhimmancin abubuwan da ke ta faruwa tsakanin al'ummar musulmi na wanda zaka ga da yawa saboda wani abu ko rashin dalili ko kuma Rufe ido, kamar irin yadda su Ibn Taimiyya suka ɗauka ma kansu su lulluɓe wannan haske ɗin, sai kuma Allah ta'ala ya ƙi yadda da kuma abin nan layi na Banu Umayya tun daga na asali har zuwa waɗanda ke bin hanyar su har zuwa wannan zamani da muke ciki da ma waɗanda za su gabaci za su biyo baya. Mun iya tabbatar da haka saboda waɗannan abubuwa suna cikin abubuwa waɗanda mutane ko kuma wancan layi na Banu Umayya ko kuma ta'abiri in ya inganta wahabiyanci da izala da muke ta fama da su yanzu suke ta kafirta mutane akan inkarin wani abu wanda idan ka yi daga wurinsu, ko kuma yadda shi Ibn Taimiyya ya ta ƙoƙarin amfani da gaba da ƙiyayya wadda ta samo asali daga Banu Umayya kan Amirul Mu'mini. Dukkan abin da ko aya Alƙur'ani ko hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam idan yayi magana kan fada'il, falaloli nazar a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Taymiyya aikin da ya ɗauka makan shi yana ƙoƙarin ya saukar da wannan ruwaya din wadda take magana kan falaloli na iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To wannan iyakar ƙoƙarin mu mun iya muna cikin ƙoƙarinmu na tabbatar da waɗannan al'amari da ake cewa mata gidan manzon Allah suna ciki koko ba su ciki kan wannan ita aya din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Littafin nan dai ne wanda kusan sati 2 muna kan shi na Ahlul Baiti fil Kitabi was Sunna wanda muke karantawa, wanda kuma Muhammad Rai Shahari ya iya rubutawa tare da musa'ada ta Asaid Rasul Al-Musawi.
Na'am.
Wannan a cikin wannan littafi ɗin dai wanda muka ɗau lokaci muna ɗan taɓa shi, za mu fara da ruwaya wadda ta fito daga bakin Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam, wato imami na uku daga cikin makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, kuma jini ko kuma jika wanda bai da wata tazara tsakanin shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shine Hassan da Husaini da ake magana, wanda 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Salawatullahi wasalamu alaihi.
To Imam Husaini, kamar yadda kusan kila mun a cikin maganganunmu na baya mun karanta, mun ɗan karanta wannan ruwaya ɗin, mun bibbita, wanda a cikin wannan ruwaya ɗin a cikin littafin shafi na 59, hadisi wanda yake na 59 shi ma. Anhu, idan aka ce anhu yana ne Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, yana cewa min wannan an fara yanko abin nan muqaddima din ruwaya din ne, yana cewa min khutbatin lahu hina qutila Aliyun alaihi salam.
Na'am. Salawatu.
Wannan huduba ce wadda shi Imam Hassan alaihi salam yayi bayan da shugabanci ko imamanci ya tashi daga wurin Imam Ali, wato bayan shahadar da Imam Ali da aka yi, an shahadatar da shi.
Bayan an shahadantar da shi.
To lokacin da shugabanci ko khilafa ta manzon Allah ta koma zuwa ga Imam Hassan alaihi salam, to a wannan daidai wannan lokacin kafin a rufe Imam Ali alaihi salam ya gabatar da huɗuba ga mutane. Yake cewa fahamidallaha wa athna alaihi wa athna alaihi thumma qala. Shi Imam Hassan ɗin da ya tashi wurin huɗuba ɗin shi sai ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yake cewa ana ibnul Bashir wa ana ibnul Nadhir.
Na'am.
Wato ya fara bayyana ma al'umma shi wane ne shi, ila wanda yake da shakka kan shi ko wani abu makamancin haka ya fahimci cewa wane ne shi Imam Husaini alaihi salam, Imam Hassan alaihi salam.
Imam Hassan. Na'am.
Yake cewa shi ne ɗan Bashir wa Nadhir, duk sunaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato manzon shi ne ɗan ɗa ne, kaga bai ma ce jika ba, sai ce anabnul Bashir, ni ɗan ɗan mai bushara ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Jika ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa anabnun Nadhir, kuma ni ɗan ɗan mai wa'azi ne ko mai gargaɗi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo mana da wannan saƙo wanda babu kamar shi tunda Allah ta'ala ya shimfiɗa wannan duniya ɗin. Ya ce wa ana bunu da'i ila Allah bi iznihi. Imam Hassan ya ci gaba da cewa wato kamar yana bayyana kan shi ga mutanen da ba su san shi ba, yana ƙoƙarin ya nuna mutane cewa ko fa san wane ne wannan wanda ke wannan magana, kuma ku san alaƙa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kafin ya faɗi abin da yake so ya faɗi.
Na'am. Kafin ya faɗi a yake, na'am.
Wannan ɗaya daga cikin usulubi ko hanya da a'imma suke amfani da shi Wurin ƙoƙarin gamsar da mutane ko kafa mutane hujja yadda kada mutane su jahilci abin da suke magana kan shi.
Mm. Gaskiya ne. Mhm.
Yake cewa ni ɗan ɗan mai kira ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah kenan.
Mhm.
Duka dai wannan yana magana kan manzon Allah ne. Wa ana ibn siraj al-munir wa ana ibn ahli al-bait alladhina kana Jibrilu yanzilu ilaina wa yas'adu min indina.
Mm. Mhm.
Bancin ya gama faɗin sunayen manzan Allah, shi ɗan ɗan manzan Allah ne shi ya, sannan kuma sai yake cewa ni ɗan ɗan ahlul baitin nan ne.
Mhm.
Wannan zuri'a ta ma'aiki wata allazi kana Jibrilu yanzilu ilaina.
Mm. Mm.
Ni ɗan ɗan wannan zuri'a ce wacce Jibrilu yake saukowa zuwa gare mu ko gare ta.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Wato yana son ya nuna girman kiman gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma shi wane ne, saboda ba ƙaramin sha'ani ba ne kasanto shi ɗan ɗan wannan gidan da Jibrilu amini na wahayi yake saukowa zuwa ga wannan gida, yake saukowa kuma yake tashi daga wannan gida ɗin, ya sauko kuma ya tashi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Gaskiya. Mm. Mm. Mm.
Ya ce wa ana min ahli baiti alladhi azhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Mm.
Imam Hassan ya ci gaba da cewa kuma ni ne ɗan ɗan wannan Ahlul Bait ɗin, ahlul baitin da Allah ta'ala ya tafi masu da dukkan nau'i na dauɗa
Mm. Mm.
da ƙazanta kuma ya tsarkake su tsarkakewa.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Wannan Imam Hassan alaihi salam
Mm.
da yana tabbatar mana a wannan ruwaya cewa wannan aya ɗin a kansu take magana.
Mm. Mm.
Duk da ba ya yi ƙoƙarin ya kamo sunan suwane ne ma aya ta sauka, a ina aya ta sauka ba, a'a, sai da ya tabbatar da mutane waɗanda kuma a wannan mutanen da yake magana su ba su shakkar cewa Imam Hassan alaihi salam yana cikin waɗannan Ahlul Bait ɗin,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
kuma yana cikin wannan gida ɗin, babu mai shakka da wannan kan cewa Hassan da Husaini suna cikin waɗannan Ahlul Bait ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan daga cikin abubuwan da muke ta ƙoƙarin mu nuna na
Wato afuwan, a ita wannan ruwaya da kuka karanto, ya zami mu fahimci cewa yana magana ne akan cewa ita wannan aya ɗin ta sauka a kansu?
yawa kasantuwa inda shi yake magana cewa wa ana min ahli baitin ladhi azhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Mm. Mhm. Na'am.
Ita kuma aya tana cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa wa yutahhirakum tathira.
Mm. Na'am, na'am. Na'am.
Idan ka ɗauko wannan ka haɗa, duka magana ɗaya ce da wancan da wannan hadisi ɗin, inda yake magana ni ne ɗa na ahlul baitin da Allah ta'ala ya tafi masu da dukkan dauɗa da dukkan nau'i na ƙazanta.
Mm. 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 Mm.
Kamar yadda can Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Na'am, na'am. Mm. Wa yutahhirakum tatheera. Na'am.
To nan Imam Hassan yana cewa wa ana min ahlil baitin alladhi adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Mm. Mm. Na'am.
Ni ina cikin waɗannan.
Na'am.
Kasantuwa hadisan da muka karanto daga baya wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ta tafsiri kan wannan aya ɗin a magana, wanda kila insha Allahul azim idan dama ta ba mu za mu zo tafsirin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake yi a aikace kan wannan aya ɗin, duk dai dan ma'aiki ya ƙara nuna ma mutane mi Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi kan wannan aya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mhm.
Duk yadda za ya yi a matsayin shi na Bashir da nazir da da'i ila Allah bi iznihi, yayi don ya bayyana wa mutane ga abin da yake nufi, saboda ya san akwai waɗanda da gangan za su canza mashi ma'anar wannan al'amari ɗin.
Mm. Mm. Dan ya bayyana ta. Na'am.
Kamar yadda muka karanta a baya lokacin da ya tabbatar da Amirul Mu'minin a matsayin khalifan shi, inda wani ya zo, Nu'man ya zo ya zargi manzon Allah cewa manzon Allah ya umarce su da su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi wane ne, su yi wane ne, amma kuma yanzu ya umarce su da su bi ɗan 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 uwan shi, shin daga Allah ne ko daga manzon Allah?
Mm. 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 Na'am.
Wannan ba shine ba su mu ba.
Mm.
To manzon Allah dai yayi ƙoƙarin ya nuna ma mutane wannan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Sai kuma anhu din daga shi Imamu Hassan alaihi salam yake cewa fi qaulihi ta'ala inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Mhm.
Imam Hassan yake cewa falamma nazalat ayatu tathhir jama'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana wa akhi wa ummi wa abi fajallalna wa nafsahu fi kisa'in
Na'am. Fajallalana.
li ummi Salamata Khaybariyin wa dhalika fi hujratiha wa fi yawmiha فقال اللهم هؤلاء أهل بيتي وهؤلاء أهلي وإترتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقالت أم سلمة رضي الله عنها وأدخل معهم يا رسول الله. Imam Hassan ya ci gaba da cewa a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, Allah ta'ala yana cewa Allah ya yi nufin ko kuma ya tafi ma wannan gida da dukkan nau'i na najasa da kuma ƙazanta. Falamma nazalat ayatu tathhir, lokacin da ayat tathhir ta sauka, inji Imam Hassan, jama'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya tattara mu da ni ana wa akhi wa ummi wa abi, da ni da ɗan uwana Imam Hassan yake nufi, Imam Hussein yake nufi, da mahaifiyata Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da kuma abi Imam Ali alaihi salam.
Imam Hussein.
Fajallalana wa nafsahu fi kisa'in, sai manzon Allah sai ya lulluɓe mu da shi kanshi din, ya sa kanshi cikin wannan mayafi.
Na'am.
Li Ummi Salamata Khaybari, wannan mayafi na Ummi Salama ne, uwan mumine Umma Salama, wanda kuma yake Khaybari ne. Wa dhalika fi hujratiha wa fi yawmiha, kuma a wannan abun ya faru ne a ranar da manzon Allah yake a ɗakinta, sannan kuma a ɗakinta ɗin still.
Na'am.
Wato a ranar da
Ranar da manzo Allah ke wurinta kuma a ɗakin.
Yawa, ran da wato ran nan kwananta ne manzon Allah yake zuwa ya zo wurinta. To a ran nan kuma a ɗakinta wannan aya ɗin ta sauka. Sai manzon Allah ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan su ne iyalan gidana, wa ha'ula'i ahli wa itrati, kuma su waɗannan ɗin su ne dai iyalaina kuma su ne zuri'ata.
Na'am.
Fa azhiba anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira, ka tafiyan masu da dukkan nau'i na ƙazanta ka kuma tsarkake su tsarkakewa. Faqalat Ummu Salama radiyallahu anha, sai ita Ummu Salama ɗin take cewa, Allah ta'ala ya dada ita, adkhulu ma'ahum ya Rasulullah, shin in shigo tare da su ya manzon Allah? Faqala laha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah yake ce mata yarhamukillah anti ala khairin wa ila khairin wa ma ardani anki walakinnaha khassatun li wa lahum. Yake cewa Allah ya maki rahama ya maki albarka, ke kina tare da alkhairi Ummu Salama, sannan kuma akwai yarda, amma dai wannan al'amari bai kunshe ki ba, bai shafe ki ba.
Na'am. Masha Allah.
Wannan ya ƙunshi ni da su ne waɗannan.
Na'am.
In ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wa kamar yadda ne magana cewa su iyalan gidan manzon Allah, kamar yadda muka ga sahabbai sun yi ƙoƙari sun kawo, su ma matan manzon Allah sun kawo.
Sun kawo, na'am.
Usulubin da ya bambanta shine, wato hanyar da ta bambanta tsakanin su ruwa da take zuwa daga iyalan gidan manzon Allah shine su ba su cewa an rawaito daga Ummu Salama, ba su cewa an rawaito daga Ummu Salama, su suna su kai tsaye ne.
Su kai tsaye Tunda abin su a kansu
a kan ya sauka na farko, sannan suna nan, to don haka ba su da buƙatar su naƙalto daga wani, yawwa.
su ce daga wani. Ko da inda ma a ce wani zai ruwaito a junansu, ta ita ce za ta ruwaito daga wurin su misali. Duk da tana wurin.
Yawa. Sannan su kuma sahabbai ruwayoyin da suke kawowa za ga suna kawowa ne sai an samo daga Ummu Salama.
Kwarai kuwa.
Kaga bambancin wannan, su an samo daga Ummu Salama, Ummu Salama ta ce. Kaga mi saboda ita Ummu Salama saboda tana wurin. Su kuma a imma idan suka taso Ahlul Baiti, idan suka taso za su kawo ruwaya ne kai tsaye.
Kai tsaye, ƙwarai. Masha Allah.
Sannan dai aka ci gaba da cewa yake cewa anhu alaihi salam, hadisi na 61 a cikin wannan littafi, Fi khutbatin lahu, lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya yi huɗuba ga ina? Ga mutanen Iraki. Ya ahlal Iraki, ittaqullaha fina fa inna umara'ukum wa dhifanukum wa nahnu Ahlul Bait alladhi qala Allahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Duka dai wannan magana ɗaya ce. Imam yana ta ƙoƙari ya tabbatar da cewa wannan aya ɗin a kansu ta sauka, kuma da su take magana, kuma wannan tsarki ɗin su ne Allah ya tsarkake, ba kowa ba.
A wurare daban-daban.
A wurare daban-daban wanda Imam yake kawo wannan magana ɗin.
Gaskiya ne.
Sai yake cewa wannan akwai wata magana kuma da ta faru tsakanin shi Imam, za mu karanta ruwa ɗin, tsakanin Imam da kuma wancan Amr bin As.
Shi Imam Hassan ɗin kenan.
Imam Hassan kenan.
To, na'am.
Akwai abin da ya faru tsakanin Imam Hassan da shi Amr bin As lokacin da do suke ake ta ƙoƙarin kisan Imam Hassan alaihi salam ta hannun Muawiya, wanda kuma shi wannan Amr bin As ɗin, kamar yadda tarihi ya kiyaye, yana cikin mutane da suka taka rawa wurin rikita wannan addini da kawo ma addini matsala, wanda a cikin huɗuba ta to na manta, akwai inda Imam Ali yake ma Usman khalifa na uku nuni da cewa ya yi hankali da Amr bin As saboda mugun mutum ne, wanda kuma yana cikin mutanen da suka ja ma Usman ya samu duk matsalar da ya samu har aka shekar da jinin shi.
Matsalar da ya samu.
Wannan Amr bin As ya taka wannan rawa, kuma shi ne masu kai Usman ga wannan matsayi da aka zubar da jinin shi. Wannan kusan ya shiga tsakanin Muawiya, kamar ya zama shine kamar waziri na Muawiya ko kuma dan ma'abban Muawiya. Sannan duk rawar da kai, akwai ma bayani da yake nuna cewa ƙarfin kafirci da rashin imani na wannan bawan Allah Amr bin As ya taka Muawiya linkin ba linkin, saboda Muawiya ma ba zai baya abu sai tare da wannan mugun bawan Amr bin As. Imam Hassan yana cewa a cikin fi ma jara bainahu wa baina Amr bin As, abin da ya faru tsakanin Imam Hassan alaihi salam da wannan Amr bin As ɗin. Imam yake cewa: "Iyaka anni fa innaka rijsun." Imam Hussein, Imam Hassan alaihi salam, abin da yake cewa Amr bin As kenan kai tsaye, yake ce ma, wato yake cewa: "Iyaka anni fa innaka rijsun." Ka fita daga hanyata, ka fita daga hanyata, ka shiga taitayinka, ni ba tsaranka ba ne. Saboda mi? Imam ya ce in fa innaka rijsun, shi Amr bin As shi najasa ne ko ƙazanta ne shi. Kaga wata magana da manzon Allah ya tsine wa Banu Umayya da duk wanda ke tare da su.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ne Imam Hussein ya tabbatar da ita.
Imam Hassan.
Imam Hassan alaihi salam ya tabbatar da ita, da ya kalli Amr bin As ya ce mashi ya fita daga hayyacin shi, ya fita daga harkar shi, saboda me? Shi Amr ƙazanta ne.
Rijis Ne.
Wa nahnu ahlu baiti at-taharati adhaba Allahu anna ar-rijsa wa tahharna tathira.
Harana.
Imam yake cewa saboda me yayi ambaci Amr? Saboda Amr ƙazanta ne, dauɗa ne, najasa ne. Amma shi ya ce wa nahnu ahlu baiti taha, su mu, in ji Imam Husaini, Imam Hassan alaihi salam yake cewa mu iyalan gidan da Allah ya tsarkake ni. Azhaballahu anna ar-rijsa.
Masha Allah.
Allah ta'ala ya tafiye mana da dukkan ƙazanta. Wa tahharana tathira. Imam yake cewa kuma ya tsarkake mu tsarkakewa.
Na'am.
Wato wani abu wanda yake daban al'ajabi, Malam Anas, zaka ga in a in masu kawo duk ruwayoyin da zaka ga ta hito daga bakin manzo Allah ko wani abu, da siga ta fi'ili madi take zuwa.
Da siga
Da siga ta fi'ili madi. Wa tahharana Tathira.
Tathira. Masha Allah.
Allah ta'ala ya tsarkake mu tsarkakewa.
An gama.
An gama. An gama. To a nan Imam Hassan alaihi salam yake nuna mu shi kwata-kwata ba abokin zaman shi wuri ɗaya ba ne, ko kuma ba abokin magana shi ba ne, saboda shi dauɗa ne, shi ne jasa ne. Imam wannan ruwayan da ya kawo ruwayu ne waɗanda yana da kyau mutane su tsaya su, kamar yadda muke magana, su natsu akan mi Ahlul Baiti suke so su nuna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ta ƙoƙari, yayi ta ƙoƙari sai ya nuna mutane waɗannan zuri'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, su ma duk sanda suka tashi ƙoƙarin da suke su nuna ma mutane don kada mutane su halaka, kada wani abu ya je ya dawo. Amma abin ban takaici gashi wannan ruwaya din idan ka diba a cikin a sharhi na Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid, zaka ga a juz'i na 16. Na so in zo da shi, na manta shi ne sai na ɗauko wannan saboda kusan bangayen iri ɗaya ne. A cikin mujalladi na 16 a shafi na 28, Ibn Abil Hadid ya kawo wannan magana ɗin, ya kawo wannan ruwaya ɗin, saboda kusan za a ga Nahjul Balaga da yake yayi sharhi, Ibn Abil Hadid za ga mutum ne basunne mu'tazili a aƙida. Shi ya yi ƙoƙarin kawo duk irin waɗannan abubuwan a sharhi na Nahjul Balaga da wasiƙoƙi da maganganu na Imam Ali alaihi salam. Ya yi ƙoƙari ya sharhin su a cikin wannan Nahjul Balaga, wanda za ka ga duk duniyar musulmi sun yarda da shi in banda wancan taraf ɗin wanda gaba su da Amirul Mu'minin ta sanya zukatansu sun shafe, waɗanda suke fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada.
Na'am,
To za mu
kafin mu a fara karatun abin da ya faɗa ɗin, za mu ɗan je kaɗan sai mu dawo. Insha Allah muka dawo sai ku ci gaba. Masu kallon mu, insha Allah za mu ɗan je kaɗan mu dawo yanzu, ba nisa za mu yi ba. Ku kasance tare da mu bayan wannan ɗan hutu na gajeren zango.
Nana Fatima mai lakabi da Ma'asuma.
Nana Fatima mai lakabi da Ma'asuma.
Kalmar Imam da mai lakabi da Ma'asuma.
Kamar Imam Rida mai lakabi da Ma'asuma.
Ku zo mu je ziyarar ta ‘'yar Imamu Musa. Nana Fatima mai lakabi da Ma'asuma.
Ku zo mu je ziyarar ta ‘'yar Imamu Musa. Nana Fatima mai lakabi da Ma'asuma.
Eh, ku zo mu je ziyarar ta ‘'yar Imamu Musa. Kalmar Imam da mai lakabi da ma'a.